Salam alaikum, wallahi this is my Ramadan. Wallahi my haters go dry like it's just Harmattan. Mad at this nigga, wallahi jumping gurara down. Now you want to spoil my own blues with your raga job? Me, I put a bar 'cause I'm here to win. And my boss gets spooky, yeah, Halloween. Thinking that a brain box, picturing my past green across the green gravels where my grass grows green.
Assalamu alaikum masu kallon mu, kai tsaye muna tare da babban bako kenan. Masu kallo za su so su ji da wa muke tare.
Sunana Lyrical Dr. Smith, aka Mai Gwarai da Aradu, aka Mai Karo da Roka, aka Mai Wanka akan Transformer, gari a garin Kano.
To ba, wato kuna ji da aka mai wanka akan Transformer.
Transformer.
Lallai akwai jarfa kenan.
Na'am.
Masu kallon mu, kun dai ji, wato kuna tare da Lyrical Dr. Smith kenan.
Yeah.
Dr. Smith, masu kallon mu za su so su ji irin me takaitaccen tarihin ka.
To ka gani, daga garin Jos aka haife ni, na yi girma a garin Jos, kuma na samu kaina a cikin wani group ana kiransa Lordship. Mu group ɗin ne mutane biyar muka fara tun lokacin da na shiga waƙa. Akwai abubuwan da muke yi, ganga muke ɗan ƙera, muka ɗan yi wani ɗan ganga, ɗan nema ɗan gwangwanin madara. Sai mu ɗan sa, ɗan nema roba, ka gane, ana buga, ana yawo, ana ɗan cakko 15, ka gane? To da muka ɗan cakko cakko a cakko ana cakko a can, na soma tunani cewa idan za mu iya mu yi abu da kanmu, idan zan iya zauna in rubuta, na fara jin waƙoƙin mutane kamar Kanai Boss, KRS-One, wayannan shahararrun mawaƙi ne daga ƙasar waje ta ƙasar Amurka. So na soma jin su, ina jin waƙoƙinsu, ina miming ɗinsu, da na ji sai na cewa kaina ya kamata in iya rubuta nima da kaina, yana ɗan gwada.
Wannan ne ya ɗan ja hankalin ka cewa kai ma ya dace ɗan fara
Sai ya ja hankalina, ka gane, ya dace ni ma ɗan fara, ka gane, na ɗan yi rubutu, ina rubuta first waƙa ɗina ana kiransa I've Got It All. Eh, waƙar ta kai ni wani level. Eh, na sake na yi wani, akwai wani competition ake yin rap battle. Daga rap battle ɗin ne na zo na win, sai na yi wata waƙa ana kiransa Shining Bright, Don't Mess with a Mafia, idan kana son ka je gida lafiya.
To fa.
Wannan shekara da shekaru ya kai kusan shekara 12 Da wancan waƙar.
Da yin waƙas. Ka ce ka daɗe kana harkar
Ai, tun lokacin shi na ɗan kauye ai na harkar waƙa.
Eh, na ga alama gaskiya, dan shekarun da yawa shi kansa lokacin.
Shekarun da na.
Gaskiya ne, wannan shine takaitaccen tarihin yadda aka yi ka fara waƙa.
Na.
To ko da yake ba sai mun tambaye ka me ya ja ra'ayinka ba, duba da ka yi mana bayanin irin waƙoƙin mawaƙan da ka fara ji haka.
Komai da Na'am.
Ya ce su ne suka ja hankalinka ka ji kai ma ya dace ka fara rubuta waƙa.
Na'am. Na'am.
Wallahi komai ya bola ne kan, wallahi tallahi na riga su kiran Allah. Wallahi bala'i ta ala'i suke kalla, to da bala da bala'i kan bala'i ne na canka.
A baya ka gaya mana cewar ka fara waƙa ne a wani record label daban, kuma yanzu mun ji, ko in ce kowa ya sani cewar Ice Prince ya yi signing ɗinka. So me alaƙanka da Ice Prince kuma har ya zamanto ya yi signing ɗinka yanzu?
Eh, kaga mutane suna dai tunanin cewa ya signing ɗina domin ni daga Jos ne. A'a, ba don haka ba. Lokacin da na cire wani waƙa ana kiransa Bula.
Bula.
Da na cire Bula, da ya ji ko ina kowa ya jin wakan Bula. Sai Young L ya zo Jos, sai aka buga mishi waƙar, sai ce waye wannan waƙar? Sai aka ce mishi ai wani yaro ne kaza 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 kaza. Sai ce a bashi waƙa, sai aka bashi. Sai ina zama sai aka kira ni a waya. Da na duba lamban sai na ga cewa Young L ya ce min, eh, a sunana Young L, ya kaza kaza kaza, ina kira daga Lagos, wani zai kira ka. Sai na ce to shi kenan. So ina nan sai wani ya kira, a sunana Nanle kaza kaza kaza, wani zai kira ka.
To.
So last mutum da zai kira lokacin ina hanya dan tafi Keffi, sai shi ya kira.
Ice Prince.
Kafin nan lokacin ni ban mu ma taɓa ma mun zauna mun yi ban mu ma, sai dai kawai in ji ya shiga gari.
Ina show, ina performance, ina in na gama kawai sai in watse. Ko ba haka ba? So da shi da na ji, sai aka ce wani zai kira ni, ina hanyar Keffi, sai aka kira ni a waya. Waye Ice Prince? Sai ce to ya kamata ka shigo Lagos mu ɗan jaraba mu ga ko ya abin zai yi daga nan, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
So sai na ce to shikenan. Sai ya kamata in shiga Lagos washe garin, sai ban shiga ba sai bayan wani sati 2 ko 3. Sai na shiga, ka zauna muka tattauna. Ina zama wata rana yayi inspiration ɗin shan tea da fork ya zo mun.
Eh, shan tea da fork.
Eh, sai na yi kawai na gama abin da zan yi, sai na kama muka kara gaba. So daga wurin muka zauna muka samu wasu muka tattauna ya za a yi moves. So abin ya gane cewa Hausa language bai samu, bai da zama kamar Yarbanci da kuma Inyamurai, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
So ya zama dole ne a bi shi a hankali, a bi like door to door, like abin da nake a Lagos yanzu. Ina performing a wurare su concert su mai da mai da mai, it's like door to door promo. And yadda nake gaya maka yanzu, duk yadda na je, akwai wani show da muka yi coronation su MI da su Ikechukwu da su Y da muka yi a Lagos. Da na fita aka kira ni, na fita na ce wa ya san wannan waƙar? Ina kafin san wani abu kowa ya fara ihu "Bula". To wallahi na ji mamaki abin yau, domin yadda nake yawo ina tafiya su clubs, ina bin su wurare su lounge, ina tallafa waƙata. So kuma sun ji, kuma ko ina na je idan zan perform na ce waƙan da zan yi sunan shi Bula, then za ka gani idan mutum ɗaya ko biyu ba su ihu "Bula" ba, to za ka ga kamar mutane biyar ko 10.
Gaskiya ne.
So wannan ya nuna cewa duk abin da nake yi a waje mutane sun fara ganewa.
Sun fara gani.
Ka gane?
Gaskiya.
So a hankali, a hankali, a hankali mutan kaɗai zai shiga gora.
Gaskiya ne. Wato wannan shine ya haɗa ka da Ice Prince.
Ice Prince.
Wannan shine takaitaccen yadda aka yi kuka haɗu da shi Ice Prince kenan.
Na'am. Lokacin kafin nan lokacin ba abin da ya haɗa ni da shi, ban ma taɓa, sai dai kawai a ji ya perform, domin na tuna akwai wani lokaci ɗaya da ya zo ina performance, ya tashi ya tsaya kamar kusan awa ɗaya, yana kamar kusan minti nawa ne, minti 20 ya kallo na ina performance. Kawai ya tashi ya tsaya Plateau Hotel Rock Garden. He came lokacin da I think lokacin da ya ci BET sa sabo. Ana nan kawai ya dinga kira, ya dinga ya tsaya yana kallo ina performance. Na gama, an sake an kira ni, na dawo na sake na yi, na sake na yi wani performance kuma the same thing. Then akwai wani kuma da muka yi da su Jeremiah Gyang, MI, Ice Prince, Idris Abdulkarim, a Crest Hotel a Jos. So da muna kan performance ya gani sai ya cafke hannuna, iya so ya ja ni zuwa gefe. Kaga mutane sun yi yawa. So ni ma yana kara gaba, ko ba ka ba? So shi je neman numba na ya kira, domin wani ya gaya min cewa sun ɗan buga wakan a South Africa. Mutane sun fara ce waya wannan, waya wannan, waya wannan, shi ce aka ce to ne ya shigo sa abin da za a yi za a tura waƙa. So a yanzu haka by January muna tunanin bidiyo za ta fita, sababbin bidiyo.
Ok, bayan shan tea da fork kenan.
Ai wancan tea da fork ai Wancan bidiyon ana magana to eh, bayan shan tea da fork akwai bidiyo da za su fita.
Za a saki wasu. Eh, gaskiya.
Suna hanya.
Suna hanya.
Eh.
Anything I do, they dey talk. Suna so su nuna mini iya shanti the fuck. Woo! Anything I do, they dey talk. Suna so su nuna mini iya shanti the fuck.
A yanzu kuna tare da Ice Prince. Masu kallo za su so su ji irin wani ci gaba ka samu bayan haɗuwanka da Ice Prince, da wani manya ka haɗu wanda da baka san su ba, baka taɓa ganin su ba, baka yi tsammanin ma za ka haɗu, ko da yake ka yi tsammanin za ka haɗu da su tunda kana kan hanyar zuwa haɗuwa da su ɗin.
To kaga mutane da yawa, kuma na je gidan D'banj, mun je gidan Timaya, mun je gidan Wizkid Dayo da yawa. So abin da ake yi lokacin da na tafi shine introduction, kaman ka haɗu da wannan, ka haɗu da wancan, ka haɗu da wannan, ka haɗu da wancan, ka gane? So da su gane fuskanka.
Ko ana play waƙar ka, za su san cewa eh, wannan artist din wannan ne, kaza kaza. Idan muna neman collabo, za mu je through shi. Ka gane? So na ga mutane da yawa, ina da namban mutane da yawa yanzu a wayata wanda na sani on a normal day barin iya samu ba.
Gaskiya ne.
On a normal, kamar irin normal ɗin nan, ka gane? Irin normal ɗin nan, ka gane?
Wato inda irin normal Wato ba za a abin nan ba.
Irin normal ɗin nan, ka gane? Wallahi barin iya samu ba.
Me, I'm on the fast lane, sorta like I'm Honda. Google this verse, it can never be blunder. Ni ne lyrical Kung Fu Panda.
Masu kallon mu za su so su ji yanzu da wani mawaƙa ka yi aiki ko kuma da wani mawaƙa za ka yi aiki nan gaba. Saboda yanzu ka kai wani matakin girma da maybe manyan artists za su neme ka ko kuma a so a haɗa ka da su a don ka ƙara sama fiye da yadda kake da shi yanzu.
Na'am. To, so far dai mutanen da na yi collaboration da su a yanzu dai wanda ake Zoro, VJ Adams wanda ke aiki da Sound City, da kuma Oladips, duk daga ƙasashen, duk daga ɗaya Inyamurai, Yarbawa, ka gane?
Eh, na gane.
To amma a nan gaba ka san bai kamata in faɗa abin da ya kamata in yi ba, saboda idan na cire shi ma ya riga ya faɗa, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Amma akwai plans a ƙasa.
Gaskiya ne.
Na'am.
Akwai abubuwa da dama. Wannan kaɗan irin tsokana musu zancen ne, wani abun kawai sai dai ido ya gani.
Akwai abubuwa da dama.
Ko kuma dai in an ji ka ba sauƙi ka dama.
Eh, kawai Na'am.
With the crowd kamar zakara, naushe ka kaji kamar block inci 9.
Dr. Smith, ka shiga kudu yanzu, kuma kudu dai sun fi ƙarfi a Yoruba, Igbo kamar yadda ka ce.
Na'am. Na'am.
A yanzu gashi ka danno kuma da Hausa.
Na'am.
Ya kake ganin tafiyar abin karɓuwar Hausan a kudu yanzu kuma inda ka shiga kenan?
To, ka san wani abu ɗaya shine babu barrier a language, a yare, ko ba haka ba? Tunda dai muna nan a arewanci, muna nan ana shaku-shaku, oh, ka gane?
Eh, ina ji.
Kuma ga mutane kamar Sarkodie daga can za su zo.
Za su shigo.
Idan sun shigo har suna karɓan, suna marketing, ko a nan kaje ana buga waƙoƙin su, ko ba haka ba?
Gaskiya ne sosai ma.
Mutane kamar su Cassper, mutane kamar su waye da yawa.
Gaskiya.
So idan za kamar ni ta wurina, wallahi Lagos ina gan ma idan ina zuwa show ma na fi samu kaga mutane ma, wallahi kamar ji ma nake ina arewa.
Saboda yanda irin mutane suke nuna ma ƙauna.
Saboda Wallahi.
Da yanda abin kake ganin ya karɓu sosai a can ɗin. Kana ji kaman kana arewa ne ma.
Kai, wallahi ina ji ma kamar ina, ba bambanci.
Gaskiya ne.
Bambancin dai kawai shine dai in ka Idan ka fita waje ga bus yellow ya wuce.
Kawai dai kana arewa ne.
Shine kawai bambancin.
Wato shine bambancin.
Ita ce kawai bambancin.
Gaskiya ne.
Allan badan ni kan banna caɗan faɗan banna faɗa abin da banna aikata ko kaɗan.
Muna da artist da yawa a arewa.
Na'am.
Kullum tunaninsu shine su shiga kudu su danna kudu, su shiga kudu su danna kudu. Kai kuma ka je Lagos kuma kana dawowa arewa.
Na'am.
Me ya ja hankalinka, irin me yake kake ganin hikimanka na cewa ka dawo arewan ya fi ma kuɗin?
To idan ka ji aka ce in ka ce dawo,
Ya zama kamar Eh, to ya yi daidai, gaskiya ne.
kai Hausa mai kyau ba. Ko ba? Dawo arewa kamar na dawo gaba ɗaya kenan.
Gaba Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? To idan aka ce idan ka bar gida, gida ya barka, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Kuma abu ɗaya ne na gane, kaga in ka tafi garin Lagos ɗin, kafin nan su baka respect, suna so su ga me kake yi, me kai a wurin da ka fito.
Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Dole.
Abin da ya kawo ni, na zo, kawo ni aka yi zuwa trade fair, na zo Jos na perform. So ni kuma na gani cewa idan na zo kawai in na koma, sai na ce to abin da za a yi, su yi min one way, za su yi mani one way ticket, sai na koma, na san inda zan koma. So suka flight ɗina, na dawo, na zo Jos. Da na gama performance sai na yi tunani, na ce to tunda akwai wani waƙa da na yi baya, abin da ran yi kawai sai dai in dinga yawo Bari in bi ɗan state kawai da zan iya bi, ka gani? In ɗan yi wani ɗan tour kaɗan kawai na ɗan bayawa kawai a gane cewa eh, bayawa bayawa sai kafin nan in koma. Domin ina shirin yin bidiyon sa da Bala. So abin da ya sa na zo kenan.
Shine kusan dalilin da ya sa ka shigo arewa.
Na shigo arewa.
Kuma in ka kammala za ka koma Lagos.
Idan na kammala zan koma Lagos, kuma dan sake in dawo January 5th. Akwai program da za mu yi da su Two Face da su Falz the Bad Guy, DJ Jimmy Jatt da wayansu a garin Jos. So Jos Chillin ake kiransa, sai mu dawo gaba ɗaya. So by January already an riga an booking mu komai da komai. Ni dai kawai in je za mu yi rehearsal, daga wurin sai in sake dawo. Ka gani, idan na dawo kuma wurin dinga dan zan dan using opportunity da na zo kawai sai in dan tattaɓa ɗaya, biyu, uku, ka gane, sai in zoom, ka gane, saboda market ɗin ya dada boom.
Sai ka Gaskiya.
Na shigo kai ta garin Lagos, na zo in nuna musu swag ba Lagos.
Ah, muna da upcoming artists da yawa a arewa, kuma irin ka wuce gurin da su kake da yanzu ka yi gaba kenan. Wane shawara kake ganin zaka ba wa upcoming artists wanda ya zamanto irin stage inda kake da yanzu, kuma su wani haɓɓasa za su yi wanda za su kamo ka kai kuma kafin nan ka wuce nan kuma?
To kaga abu ɗaya zan faɗa shi ne, a arewa gaba ɗaya ba mu da haɗin kai. Kaga idan ka tafi garin can, idan ka tafi ka je garin ka tafi Lagos, za ka ga abin da ake kira haɗin kai, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ko abin da dai zan gaya ma kowa, most especially a Kano da nake yanzu, ya kamata a ce Kano ne shine next, as in after Lagos sai Kano.
Gaskiya.
Domin ɗaya akwai population, ko ba haka ba? Biyu akwai commercial activities da yake faruwa a garin Kano.
Gaskiya ne.
Kano iya nan kamar Lagos ne na arewa. So ya kamata a ce kowane artist sai a ce ma kuna zama a ce Olamide ma ya move zuwa Kano saboda ya zo host.
Gaskiya.
Amma wannan abin zai faru ne idan an haɗa kai. A haɗa kai a wuri ɗaya an ce to shi kenan, kaga wannan idan kana da show ma zuwa a sa baki, a sa hannu, a ɗaga wannan, a ɗaga wannan, ka gane? Da kuma upcoming ɗin wanda suke tashiwa.
A wato
Kaga wasu su idan sun ɗan yi wani waƙa ɗaya ana ɗan play, ka gane, a rediyo, sai wata yarinya ta ce ina son ka, ka gane, za su fara ji kamar sun zama Rambo, Commando, Mugambo, Terminator, Exterminator, komai da komai, ka gane?
Eh, gaskiya ne.
Za su ɗan fara ji a ɗaga kafaɗa ana ji cewa an riga an kai, ka gane? Ko ba haka ba ne?
Haka ne mana.
To abin da yake kenan, abin da zan gaya musu, kowa kawai ya kwantar da mana wani, ka gane?
Shine wato irin su bi a hankali.
Bi a hankali.
Yauwa, wanda ka fi da wanda ya fi ka ma in an haɗu ka respect Yana da In mutum kana ba shi girma kenan, wataran ba zai ji ƙyashin ya ɗaga ka ba.
Ka gane, respect gaba ɗaya. Shi kenan. Na'am. Ya ɗaga ka ba.
Gaskiya ne. Ah,
Kuma abu ɗaya zan faɗa, akwai mutanen da na san cewa they are really doing great. Kuma I'm not sure cewa gidan TV ko gidan rediyo a nan Kano suna justice ma artist da ni na sani. Ka gane, akwai wasu artist da suna aiki, suna idan ka ji content ɗinsu sai ka je ka zauna kamar kana kallon TV, kana ga artist da ana ce ai su ne ɗan artist ɗin Kano, best daga Kano. Ka gane? Wannan su ne best in Kano.
Best, eh.
In ka gani wallahi jikin ka ya sanyi. Gaskiya nake faɗa. So ya kamata a ce
Sai ka ji kawai irin gaba ɗaya kawai ba
gaba ɗayan ta ma wallahi bai baya yake.
To.
Ka gane?
Eh.
Amma idan ka ji mutane suna play maka waƙoƙinsu a waya, da Allah ka ji sai ka ji kawai kamar kana ƙasar waje ne, ka gane?
Eh.
United States of America, ka gane? Za ka ji kawai kana nan da su Tupac ne da su, ka gane? Irin su, ka gane ai.
Ina ganewa sosai.
To ya kamata a ce Kano su tashi su promoting ɗin content da yake da kyau, saboda mu wadda muka zo, idan muka zo daga waje mun ji za mu ce kai kana kai ko da mai mun zo an fi mu. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Amma akwai su a ƙasa, suna nan underground, Kuma ba haɗin kai, a haɗin kai ka gane? Ya kamata a haɗa kai. Akwai wani artist da na respect shi so much, ba wai ko domin dai muna nan close ba. Na reciting lyrics ɗin shi ɗin ma, ka gane? Sunan ma iri ɗaya ne, ka gane? Amma shi Pure ne. Ka gane? Kuma da doctor a ciki. Sunan shi Dr. Pure.
Haka ne.
Akwai mutane su Young G, akwai mutane su Young Fish, kifi, fresh fish. Ba bunga fish ba ko kuma wani abu, Young Fish.
Eh, haka ne.
To, abu ɗaya zan faɗa dai, don Allah, gidan rediyo na Kano, TV gaba ɗaya, daga kowanne sashen rediyo, sashen komai, a yi ƙoƙari a promoting good content, saboda mutanen da za su zo su san cewa Kano fa na Dabo ne, ko da mai ka zo an fi ka.
Say life is sweet, but I think it's sour. Samia, my life is adventurous like Chronicles. Narnia.
A masu kallon mu sun san Lyrical Dr. Smith ba sauƙi ne.
Ba sauƙi.
Ba sauƙi.
Ba sauƙi.
Eh wala. A za su so su ji irin ka ba su wuta, a dan ba su freestyle wanda Eh, wanda Eh, a dole ai.
Kai ba. To, ina zuwa kaga. Me ke fara?
Freestyle za a ba wa masu kallon irin mai zafin nan.
Mai zafi Fara ko in jira?
Mai zafin nan.
To shi kenan. Ina masa shiri, ina masa shiri, suka bani kiɗi, buga shi nake kamar mandiri han biri jini kada jini kada jini waje sai mai kame baba. Ina da lafazi iri iri, wallahi tallahi na rantsi da Allah, ina ba su kala, ganin su nake da idan biri, ganin su nake da ido kiri kiri, suna baƙin ciki a ta asake in shuri bokati ba. Ina ba da lafazi ga lafazi da fasali ka kama ni ya gaba diga, ina ba da shagali, wallahi ni ne jarumi, ka ƙyale ni, ba mai kama da ni a duk faɗin garin nan, ba mai jarumi kai, ba mai jarumi kai, ni ne gwarzo da ka ta kai gasa idawa faca faca ba isa na ca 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 ba isa na ca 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 ca, ina masa kata kata wo kaga sa ida masu ganin hanjin dutse, ga gulma ga sa ido, idanunsu duk ta ruɗe. In kara mai wai kaka makan jamo, in kin yi kiba wai kina da ciki, ga sunan duk sabada ke baƙin ciki, duk sun zama customer boka, zuwa nake kamar roƙa, sa'ida sun koka, gafara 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 gafara, kai dan kota. Then I ball hard like I'm double figure and my bank account is getting eight figure. Competition, he is dead and buried, got it dead and buried in the cemetery kai.
Lyrical Dr. Smith.
Aka mai gure da aradu, aka mai karo da roƙa, aka lyrical mahaukaci. Na gode.
Wai za su mana famfon madara, baba, haka suka gaya mana. Wai za su mana hanyoyi iri-iri, haka suka gaya mana. Eh, if it lie like some of our politicians, ke magana, ke makina, ni ma yana, kowa yana.
Mutane suna ta cewa irin wai kai da Classiq wai yaya ne, saboda abin da ya sun ga kamar dai iya ne, ka dai gane ai. Wai suna cewa gashi gashi da irin cece kuce ya yawa, kamar ba kwa shiri ne ko yaya ne. Wasu irin a waƙan shi kamar yana ɗan taɓa ka, abubuwan da duk abin da ya rasa gane me akwai, dole dai akwai bakin ka ya dace irin mutum me gaskiyan abin da yake akwai yanzu.
To, tashin hankali gobarar gemu, ko ba ka ba?
Eh, amma naka dan tunda ni dai bana da
Eh, to ni kenan, kaga tashin hankali ta wuri na kenan, ko ba ka ba?
Gaskiya ne.
Abu ɗaya zan faɗa shine ba abin da ya taɓa haɗa ni da Classiq, ko ba ka ba?
Haka.
Akwai collabon da muka yi da wani zai featuring ɗina ya featuring ɗinsa, ka gane?
Eh.
Ni ma idan ka ji nake yi, mutane suke gaya min cewa a album ɗin da ya yi ce is not Super Cool Cat or something is what to
Yeah, lion, not a super cool cat.
That she is a lion, not a super cool cat. So Super Cool Cat ɗin ita ce label da nake. Shi kuma lion da yake, to ban san ko na zuba ko na ina ba, amma ban san ko lion ɗin maybe na me ake kira na wannan nashi, what do you call it, label ɗinsa, ban sani ba. Ni ma ban ji wakan ba, gaskiya nake zan gaya ma, gaskiya dan gaya ma, wallahi ban ji wakan ba. Amma da na zo Kano ne sai ake gaya min cewa ai mun ji kaza kaza, an ce wannan kaza kaza, already muna tour da shi, ka gane? To idan muna da wani abu, ka san cewa ba za mu shiga tour ba, ko ba ka ba?
Gaskiya ne.
Ba inda za a ce wai ƙananan da mutum da enemy ka kuma kuna tour da shi tare. Kaga mun yi daga Jos mun tafi Keffi, sai ni na wuce Kano, ko ba haka ba? So Ba abin da zan iya faɗa a wannan shine ni kan ban ji wannan ba, amma in ma ya faɗa ma, in dai ma nufinsa ma Super Cool Cat ɗin ma is not Super Cool Cat ɗin ma, gaskiya ne is not. Ko ba ka ba, shi zaki, shi lion ɗin ne. So abin da ke na cat za a bar wa masculin, abin da ke na zoo sai a bar wa lion.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba?
Haka ne ma.
Abin da zan faɗa ke.
Wato wannan shine dai a taƙaice abin da za ka iya cewa game da cece kucen da mutane suke yi a kai.
Gaskiya.
Saboda su fita daga shakku.
Abin da zan iya faɗa kenan da cece kuce, amma akwai abubuwan da na ji, ko ba ka ba? Ni da kunnuwana na ji, sai na yi tunani cewa duk mutum da yake da masara a rumbu da yawa bayya tsoron karewan abinci.
Wato wannan wani Magana.
magana ne. Karin magana ne. Na gode.
Wato ka irin ni kaina ka sa ni a duhu ma fa, ba mai ba masu kallo ba.
To ai Kaga duwaye kowa ba haske ya kamata ya zauna. Ai yan duhu akwai yan haske, ko ba ka ba? Na barka a cikin yan duhu.
Wato ka balla a cikin yan duhu.
Madalla.
Eh, to ba laifi, mun gode sosai Lyrical Dr. Smith. Yanzu kuka kalla yanzu a nan tashar mu ta Hausa Top Online TV. Lyrical Dr. Smith, mun gode sosai da ziyarar da ka kawo Hausa Top TV. Babu wanda za mu ce sai godiya. Kuma me za ka ce wa fans ɗinka na Kano?
To
ko in ce na duniya ma baki Kada
To ai ban da fans a Kano. AC nake da shi. In ka ce fan, ai ka gan aikin da yana da AC, ka gani? Shout out to all my AC, ka gane? A garin Kano, Ubangiji ya muku albasa albarka. Ya taimaka, ka gane? Kuma ku jira abubuwa masu kyau za su fita. Somin taɓi ake, somin taɓi, ka gane? Kuma na gode muku Hausa Top TV da wannan platform ɗin da kuka bani. Ubangiji zai muku albasa albarka.
Yau bara albarka.
Eh, to shi kenan.
Albasa.
Ubangiji zai taimaka muku kuma za ku yi girma ku fi haka.
Insha Allah.
Kuma wannan shine first da nake gani online TV ko kuma blogger da za su yi abu haka. To ya nufi cewa shekara 2 masu zuwa, ka san gidan Ado Bayero ɗin nan?
Faɗin sani.
To ofishin ku zai zauna wurin, ku ne gaba ɗaya, sakatariyar ma ya da gwamnati. Ku za ku zauna a wurin.
Godiya muke, sako ne daga Lyrical Dr.
Sako ne daga, idan sun ki fita a cire su, zan zo, I will follow the case, ka gani?
Godiya muke.
Bayan shi ka saya shekara 2 daga nan, in yayi ku je ku cire su, ni zan bi case ɗin.
Godiya muke.
Na gode.
Godiya muke.
Suka mani bala, muka zaɓe su ma yanzu suke so mu wala. To wallahi Allah ya fi duka falla suka kula suka yaudare mu, addu'a suke mu kama mura. Cost of living is high, babu takila, babu lantarki, baka lanzar a fitila. To ga yara suna kuka, ba abinci, ba sutura, kula yomi suna mutuwa da cututtuka ina cututtuka ina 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 wata kila nuna mana suke da wayon dala ta dala ta dala. Corruption and poverty is moving like a breeze, and I hope you got a trees, nigga. The stash of big cheese run away to overseas, and I hope you got my trees. The rich is getting richer, but the poor is getting poorer, so I hope you got my dreams. Yeah, when we busy dalla dalla ba abinci ga ciki kamar an ɗinka da masalla, amana mu suke ci kamar musba'u da wasila. Allah ne ya ce masira ya ba su batan basira, kidi kidi bidi bidi idi idi suke shiri, wallahi tallahi buga mu suke kamar mandiri. Mu gyara gaba saboda gaba don a ci gaba. Say the truth for the time, say the truth for the time. Ah, wait, za su mana famfon madara baba haka suka gaya mana. Wait, za su mana hanyoyin zinariya suka gaya mana. But if you lie like some of our politicians, ke magana, ke ma, ke ma, kowa. Ah, ah.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.